Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Tsalle Ɗaya, kashi na 19 na marubuciya Momin Musin. Wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Dariya suka yi mata ita da Hussein. Yana tana shiga tare da mota da fice, ita kuma Aliya ta koma ciki. Sai da suka hau titi sannan ta ce mishi, "Daddy, ina yini?" Banza ya mata, dama bata saka ran zai amsa ba, amma ta ji babu daɗi, wannan shariyar ba ta son ta ko kaɗan. Ba ta jin daɗin abin da yake mata. Sai ta kasa haƙuri ta ce, "Daddy, ina gaida ka fa." Wani kallo ya wurga mata, sai ta kama bakinta ta yi shiru. Tafiya suke yi da yake akwai nisa, kuma ga duhun dare ya fara, akwai iskar damuna tana kaɗa, ga sanyin AC. Yanayin yana yi mata daɗi sosai, har tana jin zuciyarta tana jin nishaɗi. "Mamanki ta gaya miki aure zaki yi kafin karatu?" Jin magana ta kamar saukar arado. Ji ce kamar ya watsa mata yaji, wace irin magana ce wannan? A zabure take kallon ta ce, "Daddy, aure kuma? Wallahi ni bana son auren, karatu zan yi. Ni bata gaya mun ba, don Allah ka ce mata bana son auren." Wata harara ya wurga mata yana cewa, "In ce mata ba kya son aure akan me? Tunda har kin kai kina kula saurayi, ai kin kai aure, kuma har a hana ki, kuma har a hana ki? Ai babu wani ɓoye ɓoye, kuna haɗuwa a ɓoye, kin zaci ban sani ba ne? In kina wasa da ni kenan. Dan haka ba zancen karatu, aure zan miki." Sai kawai ta sa kuka tana cewa, "Daddy, me yasa yanzu kake min haka? Laifin me ne maka? Kuma wallahi ni bana son, ba son sa nake yi ba kawai dai." "Zaki rufe min baki ko sai na make ki a nan? Wato sakare kika ɗauke ni ko? Zaki gane kuranki. Ba dai ni zaki watsa a ƙasa a ida ba." Rikice masa ce tana kuka wiwi bilaki da gaskiya. Duk irin tsawar kuma da yake mata, ta ki ta daina kukan. Sosai take kukan tana cewa ba ta so. Mamaki ma shi abin ya bashi yanda yau take masa wannan iskancin. Sai ya fakin wajen wani dam, iska na kada, alamun hadari garin. Ya buɗe inda yake zagayo, buɗe ya ce, "Fito, fito min daga mota, karki kurumta min kunnuwa na." Fitowar ce tana durƙushewa nan bakin mota ta ci gaba da kukanta. Yau duk wani tsawa da yake mata to ta ƙi ta kula shi, sai kuka take yi. Ga kukan yana damunsa. Sai ta gigita shi ta ruɗa mishi tunani, ta gaji da wannan abin da ke neman fasa zuciyarta. Shi bai san wai halin da zuciyar take ciki ba ne, baya gane irin halin da take so, wani irin aure. Ita ba ta son shi, abin ba son shi take ba, kuma wallahi ba za ta aure shi ba. Rasa ma abin da zai mata yi, ga hadiri yana ta walƙiya da iska tana kaɗa, sannan dare na sake yi musu a hanya. Kan shi kawai yake shafa yana fesar da iska. Wani ke damun yarinyar nan ne? Sosai take kukanta kamar an mata dukan tsiya. Kallon ta ya cikin dasasshiyar murya ce, "Wa ba za ki bar wannan kukan ba? Kina son raina ya ɓaci ne ko?" Tana shashshekar kukan ta ce, "Kai min duk abin da za ka yi min Daddy. Amma ba zan aure yanzu ba, kuma wallahi ba son sa nake yi ba. Ni kawai gaisa miki, kuma ka tambayi yaya Maryam." "Ƙarya kike yi man, ni zaki ma ƙarya? Na san duk abin da yake ciki, ki bar ganin kamar ban san komai game da ke ba. Kar nake kallon ki, duk motsin ki na sani, ina tare ki ne. Idan kika kai ni bango, zane ki zan yi." Kanta ta sunkuyar cikin gwiwarta, ba ta san murmushi ya kubce mata ba. Ita Daddy zai zane, ashe akwai daru. Sai ta ci gaba da kuka tun tana na gaskiya har ta koma kakalo kukan. Kamar zai haukace, "Tunda ba za ki daina kukan ba, idan kin gama sai ki koma gida." Ya koma motar kamar zai tashi ya barta, amma ya ga ko zo ba ta yi ba. Ta san ko giyar wake sha ba zai tafi ya barta ba. Sai ba ta yi yunkurin tashi ba balle ta bi shi. Kasa tafiya ya fito ya zagayo inda take, ji ta ya durƙuso gabanta sosai. Da ƙarfi zuciyar tana bugawa ta saurara da kukan. Bata hankali ba ta ji ya ɗago haɓarta cikin sanyi da wani irin yanayi. Yake kallon fuskar ta ta ɓaci da hawaye. Ba za ta iya kallon idon shi ba, sai ta ja idonta ta rufe. Ba zai iya tantance me yake kallo a fuskarta ba. Wani irin kallo yake mata. Ya ƙura a fuskarta ido kamar fuskar jarirai. Saurin kai da idon sa daga kallonta, ya saka hannu ya ciro hankici ya fara goge mata hawayen. Ji take zuciyarta kamar za ta fito. Ta shiga uku, ta lalace, me ya hakan? Sakin haɓarta yana sakin wani siririya ajiyar zuciya. Muryarsa kamar ba tashi ba.
Da ya magana har sai da ta buɗe idonta ta kalle shi, ya ce, "Ki bar kukan haka nan, please." Sun koyar da kanta a ƙasa tai tana jin kamar za ta saki ƙara saboda sautin muryarsa da ke shiga cikin kunnenta. Anya Daddy ne wannan ko dai idonta ne yake mata gizo? Wannan ne karo na uku da ya mata magana cikin irin wannan yanayin. Bata gama tunani ba ta sake jin ya ce, "Mu tafi haka nan kan ruwa ya sauko." Kai ta ɗaga mishi, sannan a hankali ya tashi yana zura hannunsa a cikin aljihu, sannan ya miƙo mata guda alamun ta kama. Kallon hannun take gabanta yana tsananta buga kamar mai tsoron hannun nashi. Ta ƙi ta kama, wai ta kama ta tashi, tana jin kamar jikinta rawa yake. Sai noke-noke take yi. Kallon ta kawai yake, bai san sanda ya ɗan yi murmushi ba. Yana cije bakinsa ya buɗe mata motar ta saurin shigewa. Ya rufe sannan ya zaga ya tada motar suka hau titi. Kamar jira ruwan yake yi, ai kuwa aka shege kamar da bakin ƙwarya. Lumshe idonta ta yi tana jin saukar ruwan. Nan da nan sanyi ya karaɗe cikin motar, dama ga AC a kunne, sannan kuma ga ƙamshin turarensa da ya cika motar. Tabbas zuciyarta akwai abin da take ƙoƙarin kisima mata saboda wannan yanayin da take ji a cikin ranta tare da Daddy yana ba ta wahala. Rage gudun da yake yi ne yana koma yana tuƙin kamar wanda aka yi ma dukan tsiya saboda kasala da ta lulluɓe shi. Lokaci zuwa lokaci yana juyowa yana kallon ta. Ganin duk ta takure waje guda sai ya mika hannu ya kashe AC. Yana kallon ta yana ta ɗora kanta saman ƙafafuwanta ta tattare sama. Lumshe idon sai yana sauke ajiyar zuciya, can ƙasa ya ce, "Iman." Bata ɗago ba ta amsa da cewa "Um." Dan murmushi yana cewa, "Sanyi kike ji?" Kai ta ɗaga mishi. Bai ce komai ba ya ci gaba da tafiya kafin ya kunna hita da za ta ɗumama motar. Ako nan da nan sanyin ya ragu ba laifi. Komai ya koma mata daidai. Sarrafa stiyarin da hannu guda yake yi, bai san me yasa yake jin sa haka ba. Sai lumshe idon sa yake yana buɗewa ya juyo ya kalle ta kafin ya maida kan titi. Ya ce, "Akwai sanyin har yanzu?" Kai ta sake girgiza mishi. Ya ce, "Kurma kika koma ne?" A hankali ta ce, "A sanyin ya ragu." Daidai iso wasu bakin wani supermarket babba ne sosai, duk da ruwan da ake bi hana mutane shige da ficen su ba. Fakin yayi a harabar wajen, ya jiyo yana kallon ta, bai ce komai ba. Jin ya buɗe ƙofar da yake ta saurin kallon sa tana cewa, "Daddy, akwai ruwa fa." Dakatawa yana kallon ta ya ce, "In zauna a nan kenan?" Ya tambaye ta. Rausayar da kai ta tana ɗan yamutsa fuska ta ce, "Wai da ka bari ya ɗan ragu." "Idan na bari yaushe zai rage ɗin? Ina da lema, bari na je sai na dawo mu koma gida." Ya fita da sauri ya buɗe boot ɗin ya ɗauko lemar ya buɗe ya shiga, sannan ya nufi cikin supermarket ɗin. Lumshe idonta ta yi ganin ya shige ta rabka tagumi tana tambayar kanta. Me ke damuna akan Daddy? Ya Allah ka raba ni da wannan abin, ina matuƙar shan wahala. Bai wani jima sosai ba ya sayo kayayyakin da yake buƙata, aka yi masa bill ya biya. Dandanan sai gashi ya fito, wani na biye da shi da kayan. Ya buɗe boot aka saka sannan ya dawo ya shiga yana rufe lemar, ya jefa ta can baya. Daidai ana kiransa a waya. Bai ɗauka ba har sai da ya daidaita motar akan titi sannan ya ɗauki waya yana rage gudun motar da yake yi saboda amsa wayar. Ruwan ma ya yi sauƙi ba laifi da yake akwai bluetooth a kunnen shi da yake amsa waya cikin nutsuwa. Yana murmushi. Ji jikina na bani yanzu haka baka gida duk da ana ruwan nan. Yace, "Ya aka yi kika gane?" Tambaya ma kake ko? Kana mamakin yadda ya sani. Ka mance zuciyarka tana tare da ta a kowane yanayi. To ai ta nan na sani. Murmushi ya ce, "Ayya sorry dear, na kusa isa gida. Kuma ruwa bai doke ni ba, kar ki damu." Ta ce, "Duk dai yau sai gabaki ɗaya yau fa sau ɗaya muka yi waya da kai. Kwata-kwata ka manta da ni," ta faɗa cikin sigar shagwaɓa. Yar dariya yana cewa, "Tuba nake, kin san hidima muke. Ba zaune nake ba, ki yi haƙuri. Yanzu da na isa sallah zan yi na ci abinci sai mu yi waya." "Oke to shikenan, a gaida mun momi." Ya kashe wayar ya maida hankalinsa kan titi ya ƙara a ƙarfin gudun motar. Sun isa da wuri har an fara sallar isha'i. Tun da soke kanta a cikin cinya bata ɗago ba har sai da suka iso gida. Har lokacin kuma ruwan ake yana tsayawa ta saurin buɗewa ta fito. Ruwan ya fara sauka kanta nan da nan ta fara sauke ajiyar zuciya. Dan sanyin yana shigar ta har zuciya.
Ganin ta yi cikin ruwan ya sa ya ce, "Ki wuce ciki, zan shigo da kayan." Ufan bata ce masa ba, ta wuce cikin gidan. Duk suna ɗakunan su, ta wuce ta sa'a duk sun riga sun tafi. Duk da ruwan sama ake yi, jefar da hijabin ta ce tana shigewa ban ɗaki, ruwan zafi ta haɗa ta fara wanka, ranta a dagule. Sai dai tana yi tana jin tsaki. Wani abu take ji a maƙogwaranta ya tokare ya ƙi wucewa. Ga ƙwalla ta ciko idonta, ta saurin goge su, bata ga amfanin zubar da su ba. Ta ƙi yarda ta yi kukan, sai haɗiyar zuciya take. Haka ta gama ta fito, har lokacin abin ya kusa wucewa, kuma in har ba kukan ta ba, ba zai wuce ba. Ta dake kuma ta ƙi ta bari kukan ya zo don bata ga amfaninsa ba. Akan me za ta rinka kuka ko damuwa akan wata? Me damuwar tata da kuma wa zai yi waya? Ta daina damuwa saboda ba ta da wani amfani. Ta riga ta fara fahimtar me ke shirin faruwa da ita. Kuma ta san in dai ta bari abin ya faru to tana cikin matsala. Abin ya wuce misali. Lallai zuciya mugun nama ce. In banda sharrin zuciya, me ya kai ta ga shiga wannan halin? Tana wannan maganganun ne cikin ranta, hawaye da bata san lokacin da suka zo ba suna sulalowa. Bata damu ta share ba don wannan ta ɗauke shi akan mummunar kaddara. To in ba mummunar kaddara ba, me zai sa ta ji tana kishin Daɗi? Mutumin da yake mata kallon yarsa, sannan ita tana kiransa da sunan mahaifi, wanda kowa ya san babu soyayya aure tsakanin ɗa da uba. Wannan wata masifa ce ta faɗa. Wata masifa ce ta faɗa. Yadda tana da masaniya addini bai haramta hakan ba, amma babu abun kunya da ya kai wannan. Ka Allah ya nuna mata ranar da za ta fallasa kanta har wani ya gane halin da take ciki. Balle shi karan kanshi, ta gwammace ta mutu wannan abun bai faru ba, idanun jama'a ba su gane halin da take ciki ba. Sulalewa a ƙasa ta yi tana saka kanta cikin gwiwa, ta saki wani irin tsumammen kuka wanda take riƙewa ya ƙi riƙuwa. Sosai take kukan har ƙirjinta yana sama da ƙasa, don ta tabbatar wannan shine ake kira da soyayya. Ta sha karantawa, ta sha kalla, tana jin labarin. Me yasa zuciyarta za ta yi mata haka, ta rasa wanda za ta jefa mata so a zuciyarta sai marikinta wanda take mishi kallon uba? Ina za ta je da wannan abun kunya? Shin in wani ya ji ma ai ta ji kunya iyakar kunya. Kuka ta sha sosai kamar an ce mata mamanta ce ta rasu. Ba ta san iyakar lokacin da ta ɗauka tana kukan ba. Sai da ta gaji don kanta ta je ta wanke fuskarta, ta zo ta shafa fauda da kwalli yanda idon zai ɗan saɓe saboda ya kumbura. Ba ta son a gane halin da take ciki. Tana buɗe wardrobe za ta fito kayan bacci don ta hakura da fatin tunda suna gab da dawa, kuma mawa zai kai ta. Ga ruwa kuma ana ta yi. Ƙofar ɗakin ta ji ana kwankwasawa, ta rufe wardrobe ɗin. Ta san kila su Firdaus ne da Asma'u suka dawo. Zuwa ta ta murzake ɗin tana cewa, "Sai ku shigo." Ta koma wajen kayan tana dubawa wanda za ta saka. Riga da wando ne masu taushi, ta fiddo light brown masu zanen fulawa a jiki. Jiyowar da za ta yi ba za ta gani banda Daɗi. Zaro dukkanin idanuwanta ta yi tana sakin kayan ƙasa. Gashi tawul ne a jikinta da ta fito daga wanka da shi. Fusgo hijabinta ta yanda za wanda ta ajiye, tana saurin sawa a jikinta tana rawa. Ufan bai ce mata ba, ya ajiye ledar da ke hannunsa ya juya ya fice. Washe gari ne a daren rana kuma aka yi dinner wadda ta yi masifar tsaruwa. Duk kushenka sai ka yi santin hall ɗin da aka kama aka shirya wajen kamar me ya sha decoration. Amarya da ango sun yi kyau kamar ka sace su. Kowa bakinsa ya ƙi kowa, sun yi kyau sosai. Ita da yaya Yusuf ɗin kalar kayan su iri ɗaya. Ita ta saka brown ɗin gown, shi ya saka brown ɗin shadda har da babbar riga. Wajen ya ƙayatar kuma ya ba da sha'awa, an ci an sha an kuma cashe yadda ya kamata. A ranar ta ga Salina wadda Shahid ke kira da Ummi. Da ta ganta sai da ta raina kanta saboda ganin ruwan kyan da Allah ya zuba mata. Ga ta babbar budurwa mai aji mai ji da kanta. Suna shigowa hall ɗin sai da rabin hankalin mutanen wajen ya koma kansu. Tana riƙe da hannun Shahid. Tana riƙe da hannun Shahid ta ji an anshe ya ruga wajen su. Sai kawai ta fice daga hall ɗin ta zaga can baya ta samu waje ta zauna. Bata baro wajen ba sai da aka fara tafiya gida. Tana fitowa suka karo da Sha'aban wanda dama neman ta yake ruwa a jallo. Bai ganta ba sai lokacin. Ajiyar zuciya sauke yana cewa, "Kin tayar min da hankali wallahi, ina kika shiga?" Murmushinta mai tsada ta masa cikin sanyinta ta ce masa, Ina nan kusa, ba nisa ne ba, kaga Shahid kuwa? Ya ce gashi can a mota tare da daɗin shi da sabuwar momi. Ya kai tana cewa mu yi waya da wayar Nusi, gida zan je bana jin daɗi. Cikin damuwa ya ce ayya lovely, me ke damun ki ne? Murmushi ta mai ta ce kai na ke ciwo, ka san hidimar ba sauƙi. Haka ne, to mu je na sauke ki dan Allah. Kar ki ce a'a, in samu na kaɗaice da matata ko zan yi bacci yau mai salama. Ba ta san sanda dariya ta kubce mata ba, duk dimples ɗinta suka bayyana da kyawawan haƙoranta farare tas. Hannu ta sa tana rufe bakin ta ce kai ya Sha'aban. Suka jero suna tafiya ce Allah kuwa, tunda aka fara bikin nan ban samu lokacin kaɗaicewa da ke ba. Ko da yaushe aiki dai. Suna ficewa daga hall ɗin su masu Shahid ɗin da daɗin shi suka fito dan zai kai Salina gida. Kallon motar kawai yake, Allah kaɗai ya san irin gobarar da ke cikin zuciyarsa. Yaƙe kawai yake yi. Duk hirar da Salina da Shahid suke masa dole a hanya ta raɓa su tunda shi Salina zai kai gida, su kuma suka wuce abinsu. Jawaban masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.
Assalamu.